Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ranka ya daɗe, ka san harkar nan da muke yin ta, wato a kewaye muke da dokoki. Dokoki sun riga sun zagaye mu, sun ci kukuye mu, babu wani abu da muke so mu yi shi wanda ya sauka daga kan doka. To kuma yanzu wannan maganar da ka zo da ita, ranka ya daɗe, ta saɓa doka. Da ni na ɗauka ko shawara za ka nema.
Ba mu gane ta saba doka ba.
To ai kaga yanzu ranka ya daɗe gashi kana maganar ko za a ba da sulala.
Kotun ka za ma mu kawo, kai kuma a gabatar da shari'a da za ka tabbatar da hukunci, ka ce wannan ɗorin da aka ce za a ba shi Nasirin na ɓagwarawan bai cancanta ba, ciro ba za a ɗauka a ba. Shi ne kawai da muke nema wajen ku.
Ranka ya daɗe, abin dai da zan iya cewa yanzu a taƙaice, ni ba zan yi wani abu wanda yake na ba daidai ba. Abin da za a yi shine ka je ka zo da hujjojinka waɗanda suke ganin cewar sarautar nan ba za ta fita daga wannan gida mai albarka ba, ta koma su gidan ɓagwarawa kamar yadda kake yin magana. Idan ka zo da hujjojinka, su ma shi Rasdan ya zo da hujjojinsa, su waɗanda aka bawa sarautar nan su ma suka zo da hujjojinsu, to kaga ita kuma kotu aunawa take yi kamar a sikeli, inda ya fi nauyi nan fa ake bawa rinjaye, ranka ya daɗe. Wannan shine ni shawarar da zan bayar.
A dakata na Dabo, ba za mu iya cewa ku yi abu ku yi ba.
Ranka ya daɗe, gaskiya ba zan iya yi ba, saboda kaga ba zan iya ba, saboda kaga duk wannan maganganun duk ai bari ka dan dakata ka ji ranka ya daɗe.
Me kace? Na Dabo,
Kaga yanzu duk wannan shari'ar musulunci fa muke yi, ranka ya daɗe.
musaya ya zame da kai?
Yanzu duk wannan maganganun fa da muke yi da kai, sai Allah ya tambaye mu ma abin da muka tattauna ɗin nan, wannan wanda muke tattaunawar. Sannan kuma idan yanzu aka zo a shari'ar nan aka zo aka yi wani abu na rashin gaskiya, shari'ar musulunci fa muke yi. Duk waɗannan matakai sai Allah ya bi su filla filla, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duk inda muka yi wani ha'inci Allah baya mantuwa. Ranka ya daɗe, gaskiya ni dai ba zan iya yin wannan al'amari ba. Kana da girma sosai a idona, ba na son ma mu tsaya muna yin wannan irin waɗannan.
Tsara da wani maganar girma, da Dabo ne kake kalla kake gaya Allah?
Allah ya huci zuciyarka.
Tun kan haife ka nake cikin musulunci? Ai ba karɓa ne ba da shi aka haifan mako?
Allah ya huci zuciyarka.
Ka gaya mana sai an yi tambaya?
Allah ya huci zuciyarka.
Yusuf, ba za ka iya bin abin da yake na duniya ba?
Ka san
Ka koma mai a istighfari, Dabo?
wato ranka ya daɗe, idan za wato ranka ya daɗe, tuba nake ranka ya daɗe, shari'ar musulunci muke yi, idan kuma za mu kauce hanya,
Ni har in buɗe baki in nemi alfarma a wajenka kamar wannan? Wani da ke gaya musulunci ne da ban gane ba.
to ranka ya daɗe, idan za mu kauce hanya ranka ya daɗe, ku ne za ku dawo da mu kan hanya.
Me kake so ka ce min ne?
Ni kuma wannan nake ga kamar kauce hanya za mu yi, tuba nake ranka ya daɗe.
Sabo ne ko ridda?
Ba saƙo ba ne ba, ba ridda ba ne, amma dai kamar rashin gaskiya za mu yi ranka ya daɗe.
Ba za ku yi ba kenan.
A dai wannan dai ɓangare dai ba za mu yi ba, amma kada wai a ɗauka abubuwan da suka faru na can baya su ne a ni wannan abubuwan ma sun na shirye su daga raina kwata-kwata, ba sa raina wannan abun. Amma dai ita shari'a ba ma ta yin la'akari da cewar wai an yi maka kaza, an yi maka kaza, ba wannan ba ne ba, ba abubuwan da suka faru na baya nake tunawa ba. Kawai wannan abu ni dai ba zan iya yin shi ba ranka ya daɗe. Amma dan Allah in dai ranka ya ɓaci kai haƙuri.
Ta ba za ku iya ba.
Tuba nake yi amma tuba nake yi.
Ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba.
Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe.
Na Dabo, ba wani abu ne ja wannan ba. Dama Bahaushe yana cewa inda ka je nema to za ka iya ganin wulaƙanci.
Tuba nake ranka ya daɗe.
Ba mu taɓa tunanin za mu iya neman wani abu a wajen ku ba mu rasa.
Tuba nake ranka ya daɗe.
Dama an ce idan kana son isa da saƙo cikin sauƙi, to ka faɗa munafiki kuma ka ce masa sirri. Na baje maka sirri na, ka ci mutunci na.
Ranka ya daɗe, wannan maganar wallahi ba wanda zan gaya wa wannan maganar da muka Tuba nake, ranka ya daɗe.
Gidanka na zo? Na barka lafiya. Na gode na dabo.
Amma maganar sirri tsakanin ni da kai ne muka yi ta, daga ni sai kai sai Allah, ba wanda ya san wannan maganar. Har in koma ga Allah ba zan furta wani ita ba.
Ka jira saƙo na gaba daga gare ka.
To Allah ya sa mu ji kyakkyawan sako. Allah ya sa mu ji kyakkyawan sako.
Ajiya Fulani, Fulani tawa.
Wani Fulani? Fulani tana gidan sarki.
Ba Ladi. Yanzu ba zan iya kiran ki da Fulani ba.
Kaga fa dakata mini, ciki dama nake da kai.
To.
Dan ni ban ga laifin su ba yadda na ga laifinka. Kawai kana zaune a ce an ɗau wata sarauta an ba wani wai mai unguwa? Akan wani dalili? Sarauta da za su tuntuni an ma manta da wani suna da wata sarauta a jikinsu? A ɗauka a basu?
Ai da kin saurare ni wala Allah da kin ji abin da ya sa.
A'a, ai ba zan saurare ka ba, dan ba zan yarda da wannan sakarcin da aka yi ba. Ni tuni ƴan uwana da dangi an fara kira na matar sarki?
A, ni ma baki ji Fulani na fara kiran ki da ita ba.
Yo to wani Fulani, Fulani hoti ho? Duk yadda za a yi, a san yadda za a da sarautar nan, dan ni ba zan ɗauka ba kuma zan lamunta ba fa.
A'a, yanzu dai bari ki ci. Kin san yanzu fa an riga an yi abin nan, ni ma ban ji daɗin abin nan. Ya za a ce ina matsayin mai gari guda a garin nan, amma a ce haka kawai an ɗauki an tsallake. Kar fa ki manta bayan ni fa akwai su ciro masu, duk fa an tsallake su fa. Ki duba duk faɗi tashin da suke yi
O to ai ni kaina na sani. Kaina na sani in an sa ciro ba matarsa ce Fulani ba?
a masarauta, amma aka tsallake su.
Ai ni yaki kaina nake yi wa.
Mu ma da aka tsallake mu a garin nan aka ɗauko wai mai unguwa na su.
To ni ma ba ma wannan shine ma mai tunani ba.
Iyo mai unguwar haba.
To yanzu kai yanzu me za a baka?
Ai yanzu kuma ya za a yi a ba mai unguwa sarauta sannan ni ne gari ba za a ban wani abu ba? Ai ke ma kin sani.
Yo gashi na ko tunda aka bashi sarauta ai sai abin da ka gani.
Albishirinki.
Ai kuskuren ɗaya da zaka bari, ka bar masarautar da ta tabbata a matsayin tasa.
Albishirinki.
To shine babban kuskuren da zaka aikata.
Albishirinki. Kujerar ɗan maja nake nema yanzu haka.
Ko me nake na tuna abin nan tsayawa nake tsak tunani na ya tsaya. A matsayinka na mai gari a ɗau mai unguwa a ɗora shi sarauta? Ha ba, ai ka san wannan abin da ganganci a cikin al'amari ko in ce da sakacinka da suka ganka ka zama sususu irin wanda ai ni tun da kana rayuwa da wannan shargalan matar wai ita sududu sududu na san da ba babu yadda za a iya kullawa da kai.
To ai ba ai a haba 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 Ladi.
Yo to ba gashi nan ba, sarauta ta ka an ɗauka an bawa wani?
Yau sharabanmu da sududu sududu, yau sharabanmu da ita. Sududu sududu nan ji nake tun muna randa 10 muka baro ta.
Yo to ai ta riga ta gama gina maka tunaninka da rashin wayo da dabara.
To dai yanzu bari ki ji. Ni kaina fa waccan sarautar ba wanda ya tuntuɓan haka na ji wai kawai Razzan ya zaɓe shi.
To ai shi ma resident ɗin in ya so a kirawo shi baka yadda ba baka lamunta ba inda yadda za a yi a sake shi a ɗora abin bisa gurbinsa.
Ki gane wani abu ba, kin san Bahaushe ya ce wai duk girman gona fa akwai kunyar ƙarshe. Duk san mu da sarautar nan ba mu kai su ciro ma ba su ɗan maja, amma haka su ma suka karɓi dangana.
To yanzu kai a ina matsayinka ya tsaya?
Duk da dai na ji an ce wai ciro mai ya tafi can yanzu haka ma ya fara zuwa neman wasu guraren wasu bokaye da sauransu domin dai neman sarauta. To amma mu ke gane tunda mu dai iya daidai gwargwado dai addinin nan muna da shi. Amma dai yanzu kujerar ɗan maja nake nema. Kuma dai kin san tunda dai tunda dai
Gwamma gwamma dai. A gwamma gwamma dai. In dai ka zauna kana dagga ta irin wa'annan ka tsaya sai dai a idar a gaya maka. To ɗan matan ma sai dai ka ji an ɗauka an ba wani ba.
A aiko wannan ba zai yiwu ba.
A'a.
Muna birnin Dala?
Aka ɗora mai unguwa sarki kana mai gari?
Ki gane wannan ma fa wani abu aka yi. Bagwara wannan har sa gaya mana sarauta sharban da aka yi sarauta randa 10. Kawai dai faɗe suke yi.
Ai na ji abin mamaki. Na ji abin mamaki da ban taɓa jin irinsa ba.
Amma dai yanzu kina ji bari man fara kiran ki da fulanin ɗan maji. Ɗan yi murmushi.
Mai gida kenan? Haka fa wancan karan ka ringa ce min fulanin sarki. Sai jin sarauta ne a wani can wani guri gefe guda da bata kamata ba bata cancanta ba.
A'a, a'a, haba, haba, uwar gida ran gida. Ke ma fa kin riga kin sani. Sarautar nan na fi kowa santa. Amma ya zami? Tunda dai Razdan a garin nan, Razdan ɗin nan ina ga da ya tashi duba an ce su Wambai ne da su Madaki, su sarkin dawaki suka tashi suka kai masa sunan nan.
To yanzu abin da ya kamata.
Kuma fa ki duba duk alaƙar da muke da sarkin dawaki da su madaki, amma suka tashi suka kai masa wani suna na daban.
Ba ka san matsalar ka?
Sai kin faɗa.
Baka iya unguwa a gurin da ya kamata ba sai inda bai kamata ba.
A'a.
Can idan wannan busasshen matar ce ka je ka kai ta can lokacin da kake kai ta kana yanka mata zabbi, amma su da ya kamata ka je ka ba su cin hanci in ya so su ɗora ka a kai, ka zuba musu idanu, gashi nan sun Da ya kamata.
A Yanzu ai ba ta wancan muke ba, yanzu mu kashe wutar gaban mu tunda dai ta riga ta tabbata.
Ai zan daɗe ban manta da irin wannan kuskuren da aka
To ai yanzu dai tun da ta riga ta tabbata, ya za a yi mu dai yanzu a bamu wannan dan maji. Yanzu abin da nake so da ki. Kin san ko a baya dai idan na ɗan kauce kikan dawo da ni. Na haka yanzu addu'a zaki taya mu da yi da 'yan dan dai abubuwan kuna na mata da ke ma dai ba sai na faɗa ba, duk kin riga kin san yadda ake ɗan ƙulle ƙullen nan. A je a wannan A'a, dole ma.
In za ka bi shawara ba. Yau nawa nake baka shawara kake kaucewa?
Ai
Kai yanzu ka saba ƙasa ƙasa da murya in ta kwaɗe maka. Eh, gashi nan an ɗau sarauta an ba mai unguwa, kana a matsayin mai gari, wannan abun kunya har ina. Ni yanzu wata fifika zan yi a cikin
Ai yanzu hakimi muke nema. Tunda sarauta ta ƙare, ai yanzu dole ma a bamu, kai fa ki ɗauka wai neman nan wai irin ko a bamu, a'a, dole ma a bamu fa. Dole ne ma sai an bamu. Aka ba mai unguwa sarki ma, ballantana kuma mu.
A na ji na gani ga irin ƙoƙarin da zaka aikata.
Yanzu dai ki bani lokaci, nan da ɗan wani lokaci za ki gani yadda za mu yi abin. Ke ma ki je ki naki.
Allah ya gafarta malam, barka da wannan lokaci.
Yau ɗan maji.
Allah ya gafarta malam, ai na ji kira a sama na ce to lafiya.
Ɗan maji, dalilin da yasa na ce a kira ka ba don wani abu ba saboda ka fi kowa kusa da Ciroma a wannan masarauta.
Haka haka haka, zahiri.
Ɗan maji, abubuwa suna faruwa da yawa kuma tsoron irin wannan rana ta sa nake ta yi wa Ciroma nasiha. Ko lokacin da kuka zo wajena neman kamun kafa cewa kuna neman da Allah a dafa muku domin Ciroma ya ɗare kan wannan kujera.
Haka.
Na ja muku ayoyi da hadisai na nuna cewar a mai da al'amura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne, gaskiya
Domin Allah shi ne mamallakin mulki, shi ke ba da mulki, ya karɓa daga gurin wanda ya ga dama ya ba wanda ya ga dama.
Kwarai ƙwarai mako.
Saboda haka duk na kawo muku irin waɗannan abubuwa da bayan haka na ji a gari ana ta maganganu cewa Ciroma kamar ma ya naɗa kansa wannan sarauta alhalin ba a riga an zaɓi sarki ba.
Gaskiya gaskiya.
Na taka kafa da kafa ɗan maji har gidan Ciroma. Na je a muka gaisa, Ciroma ya tare ni da cewa to ko na ja baya ne yanzu ko na dawo kaza kaza. Na ce masa a'a Ciroma, ba fa dawowa ne, ina nan akan matsayina.
Haka.
Dalilin da yasa na zo wajenka shine ina so ne maka nasiha Ciroma. Ba a riga an zaɓi wannan sarki ba, an tura holuma gidan wajen shi resident. Ba mu ji sakamako ba, amma a gari ana ta yama ɗiɗi ana cewa kai fa kana ma ikirari kamar ma ka riga Sarki.
ka zama sarki.
Na ce Ciroma ka ji tsoron Allah, ba a san abin da zai biyo baya ba. To irin wannan ranar ta sa nike masa nasiha da jan hankali. Yanzu kaga Ciroma gaba ɗaya kansa ya kwanci.
To amma akramakallahu, anya babu sa hannun kuma a wannan kitimar mu na ta canja wannan sarauta?
Babu magana sa hannunmu, ai mu ma muna buƙatar a ce ita wannan sarauta ta zauna a wannan gari namu.
To yanzu akramakallahu, in kuna buƙata kun battan ne?
To ai abin da Allah ya yi shi.
Eh, amma akramakallahu, in aka yi bi ta ɓarawo ai sai abu ta mabi sawu, ko ba haka ba?
Dan maji, duk ba abin da ka ni kenan ba. Yau abin da yasa na kira ka dan maji shine a kusancinka da Ciroma. Da Allah ka je ka samu Ciroma kai masa nasiha, wala Allah ko zai ci
Akramakallah, Allah ya baka nasara akramakallah. Yanzu wace nasiha zan yi wa mai girma Ciroma
Nasiha da nake so kai wa mai girma Ciroma a matsayinka na makusancinsa shine da Allah Ciroma ya kwantar da hankalinsa.
to
A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wasu maganganu a cikin aya guda ɗaya, ya ce asa an takharahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum.
Haka ne.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce sau da yawa za ku so abu sai wannan abun ya zo ya zama sharri a gare ku. Da yawa kuma za ku ƙin abu, za ku iya ƙinsa matuƙar ƙi, amma wannan abu sai zo ya zama alkhairi a gare ku. Wala Allah wannan sarauta da Allah bai ba Ciroma ba, ƙila wannan abun shine alkhairi a gare shi. An fahimta? To saboda haka
Yanzu maganganun da ake kafin a zaɓi sarkin nan ake ta maganganu cewa Ciroma an taɓa kai shi gidan masu rangwamen hankali kaza. To yanzu wannan abubuwan da suka faru sai nake gasgata wancan ma maganar da ake lokacin da ake bana so, amma yanzu sai nake gasgata wancan maganganun saboda me? Saboda irin yanayin da Ciroma ya shiga. Kuma irin wannan ranar nake ji masa, shi yasa nake ta bashi shawarwari, nake ta bashi shawarwari da nasiha. To don haka a matsayinka na makusancinsa, da Allah ka je ka same shi kafa da kafa, ka faɗa masa wannan sako. Ba wai lalle sai ka ce daga wajen malami ka ji wannan ba. A matsayinka na makusancinsa, dama idan kana da kusanci da mutum, idan ka ga wani abu na alkhairi ka umarce shi, idan ka ga wani abu na sharri sai ka masa magana, ka nuna masa cewa wannan abu kaza fa zai iya zama sharri, kaza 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 da sauransu. Ita ce soyayya ta gaskiya. Amma idan har za ka ga abu da abun da zai cutar da mutum, idan har za ka ga abun da zai cutar da mutum a matsayinka na makusancinsa ka kasa faɗa masa, za ka ga abun da zai jayo masa alkhairi kuma ka ki faɗa masa, to wannan ya nuna cewar soyayyar ba ta gaskiya ba ce.
To, akramakallah, zan je, na barka lafiya.
To.
Eh, na barka lafiya. Yadda aka yi kuma za ka ji ni.
Na gode dan maji.
Insha Allah.
Na gode dan maji. Da gida, na gode.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Jakadiya Abu.
Na'am yaya.
Ya maka ji da wannan ta ajibi.
Yaya mai kuɗin Wallahi yayi mai kuɗin na so ma in zo gurin ki in ji yayi lamarin gidan nan ya
Da gaske ne dan Bahaushe da yake cewa mutuwa mai tonan silili.
Mutuwa mai tonan silili. Mun rasa inda za mu kama yaya.
Dan ba dan
Aba yaya kuma na kuka. Na kuka ni kaina ina tuna marigayi wallahi in ji jikina duk ba daɗi.
Yanzu a ce fi sabilillahi wai Nasiru mai unguwa, wai can dangin Bagwarawa, wai sarauta za ta bar birnin Dala ta koma Bagwarawa, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya.
Ni tunanin da nake ma yaya ni yanzu to barin mu zaya a gidan ko kuma na za a kai mu, mun taso tun anan aka haife mu, muka girma anan, muka wannan, to yanzu yaya ina muka kama ya ina mai na ta so in zo jiki na ma gaba ɗaya wallahi yaya.
Tsaya Jakadiya Abu.
Yaya ni kin san ma abin da nake tunani yaya, duk wanda ya zama sarki fa shi zai gaje mu. Eh, yanzu tsakani ga Allah yaya.
Tsayan Jakadiya Abu, tsaya tsaya. Ya sake ki ce a gaje mu. Eh, a gaje mu sai ka ce wasu gonakai ko kuma su lalla, haba dan Allah ba fa tufafi ba.
Ba yaya mai kudan dan kin manta ne yanayin sarautar nan da take ciki eh.
To yanayin sarautar ne zan ƙunshi kaya na dan kwalin yi gaba, ba wani Nasiru da zai gaje ni, wallahi ba zai gaje ni ba.
Zaki.
Ni ko sama ne
in kika sani. Birnin dalan nan dai a nan dai muke ciki.
Ba ma fita nake ba lokacin okashi a mawala ko zama ne ni inda zan kama in haura sai na haura, ba zan yadda wani Nasiru ya gaje ni ba, ka nake haba Jakadiya Abu.
Wai ni yaya in tambaye ki, wai yaya aka yi wannan kulle-kullen ne aka kukkulla a cikin gidan nan har wannan lamari ya afku?
To ga mutanen da ba sa ƙaunar Allah nan, ba sa jin tsoron shi, kin ga wannan kin ga jakadiyan nan da dilaliyan nan, ni ban san ma yanda aka kicin kicin dilaliyan nan ta shigo masarauta ba. Kai, ai masu kulle-kulle sun iya sharri.
Wai kina nufin yaya kulle-kullen dillaliyan nan ita ce ta jawo har Nasir ya samu masa sarautar nan?
Yo to ko ban ce ba, ai kin san halin su masu shige da fice ne.
Na sani.
Kuma babu abin da ba za ta iya ba tunda tana garin nan.
Tana cikin gidan nan?
A garin nan ma tana cikin gidan kya masa? Ai wallahi bana boka bana malam wannan ya da ita a cikin lamarin nan.
To amma yaya ita ba a garin Bagwara wannan take ba. To ya aka yi za ta sa hannu a ba su sarauta? Ita fa na ga mutuniyar su ciro mace da ɗan maji, tare ba suke fa kulle-kullen nan fa.
Iko sai Allah, sarauta sai rabbani, Jakadiya Abu.
Ina jin ki yaya.
Ce miki da markadin laliya da Jakadiya Sahura, to ne miki imani da Allah subhanahu wata'ala indai akan su lalla ne ko ma ciro ma aka ce su kashi kashi za su.
Eh, lalle kan biri yayi kama da mutum yaya, saboda ita Jakadiya Sahura ma da aka faɗa, tsalle take ta yi tana murna. Sai yanzu da kika gaya min abin ya faɗo mini.
Kin yadda ko? Kin yadda kin ji ko?
Na yadda.
To waɗannan mutanen sai su dawo da yaƙin duniya na biyu.
Wa'annan mutane sai su haɗa birnin
In ba su dawo da yaƙin duniya na biyu ba to za su dawo da na farko. Don waɗannan mutane biyun ai kamar ki haɗa wuta da abin nan ne dutse.
To yanzu yaya mai kudandan ya kike ganin zami shawara ce yanzu ya zami yi.
To mu na farko dai ta wannan mawaƙin nan ya ce mu zura ido mu gani ta isa mai hankali ko, to bare ma marasa hankalin. Ciro ma lafiya ne? Hauka ike ya bari ba zai basu su zauna lafiya ba. Ba zai bari ba. Ni da gwara ma ni da a ce wani Nasirin nan gwara ma a ce Ciro man ne Allah Allah i bashi.
Ya ciro ma?
To ba gwara shi ba. Yudo yudo wani can mai unguwa i gaje ki tunda kin ce gadon mu za a yi kamar wasu gonakai da wasu tufafi da su lalla, to ai gwaran Ciro man i gaje ki tunda shi hakimi ne.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,